Kasuwanci na, koko in ce sana'a ta, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 38, yayin da littafin da ya gabata littafi na 37, mun dakata ne daidai inda Ango Amir suna kissing ɗin juna. Mina ta nufa, bai ce yana son ta ba, haka kawai zai raina ta, ta sa a ranta. A hankali ta zare bakinta a nasa, ta matsa can gefe, ce ya akai? Yana rawar jiki, duk ya biya canza gaba ɗaya, ya shiga wani yanayi. Mina ta ce bacci zan yi. Jin hakan yasa ya ce okay, saboda dai baya son ma ya takura mata a daren farko da aka kawo ta gidansa, kuma baya son raini ya shiga tsakaninsu. Sai ta gama ko a jikinta ko jikinta yake so, sai ta gama ko jikinta yake so. A hankali ya kwanta yana tunani cike da jaraba har ma Mina ta yi bacci. A hankali ya lallaba zuwa jikinta, ya shige jikinta sosai, yana shakar ƙamshinta da ‘yan taɓe-taɓe daidai yake mata hankali ba tare da ta sani ba ma tana baccinta. Sai da ya kwashe lokaci mai tsawo kafin Allah ya taimake shi, shi ma baccin ɓarawo ya kasance ɓarawo ya sace shi kawai a lokacin. Ni kuma na dakata a littafin da ya gabata, ko in ce ta wuraren muka dakata. Yanzu sai mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ayyan sai naci yake wa Daddy a waya sai ya aure amma idan ma ba haka ba shi kowa ma ba zai aura ba. To Daddy har yau ma bai bashi amsa ba. Yau ma dai still har ofis ɗin Daddyn ya same shi yana damunsa. "Daddy, dan Allah please, kaji ba na son wancan matar, dan Allah kar ka aure ta." Baki Daddy ya riƙe yana mamaki, ya ce ikon Allah, kai ne zaka zauna min da matar ko me? Kana fa takura ma rayuwata. Ayyan ya ɓata rai yana wata shaguɓa. "Daddy, kyakkyawa ce fa, na san tafi wacce ma kake so kyau ma." Murmushi Daddyn yayi jin rashin kunyar Ayyan ma ta yi masa yawa. Hannu ya ɗaga masa. "Okay, son je ka, zan yi shawara. Ka daina takura min, na faɗa ma ko zan daina zuwa ofis ɗin nan taya ka aiki ma, dama saboda kai nake zuwa, kuma in dai har zaka ci gaba da takura ma rayuwata to zan daina. Daddy, in dai ka auri Amma to ma har ma hutu zan baka, har ma ku tafi yawon honeymoon ɗinku. Allah ya sa ma ta haifar min ƙani ko kuma ƙanwa ma, na samu abokan shawara, ni ma ina da ƴan uwa ko?" Aiko da an yi ta. Ta kana auren kai, aiko da an yi cakwakiya. Kwalin tissue Daddy ya jefo wa Ayyan da niyyar ya make shi, amma Ayyan da sauri ya goce yana dariya. "Oya, get out." Ayyan da sauri Ayyan ya fita yana dariya, shi kan shi Daddy dariyar manya yayi, kuma fa Ayyan da gaskiyarsa amma ta haɗu sosai. Shi kaɗai ma ya ayyana hakan a ransa da yayi tunanin ya yanayin ta yake da kuma a page ɗin gaba ne. Yanzu za mu wuce kai tsaye, page ɗin ne ya dishi dishi, shi yasa kuka je ni na ɗan karkace. Daddy shi kaɗai yake murmushinsa idan ma ya tuna maganganun dan nasa na Ayyan. Maisha kam an ji jiki, komai sai dai Yarima yayi mata. Tana kwance, daga nan daga an taɓa ta sai ka ji tana kuka kaɗan kaɗan tana. Umman Yarima ce ma ta aiko direba da abinci iri-iri aka kawo musu, amma Maisha ta ƙi ci, idan ma ya matsa sai kuka za ta fara yi. Gajiya yayi ya kira Ayyan a waya ya haɗa shi da Mufida ko za ta ɗan lallashe ta. Lokacin kuma Mufida ta tashi gaba ɗaya ma zuciyar ta tashi take. Jikinta ya ɗau zafi. Suna kwance da Ayyan ta miƙe da sauri ta shiga toilet da sauri ta ɗan yi amai. Ba dai mai yawa ba ne. Ayyan ya ce dama ba da lafiya ne? "Wallahi ban sani ba ko malaria ce. Yau wajen one week kenan kullum haka nake ji, jikina babu wani daɗi." Ido ya zuba min, na ɗauke kaina gefe tare da dariya ina menene kuma haka? Ayyan ya ce ko dai na yi miki ciki ne? Jibe shi, ko kunya baka ji wai ka yi mini ciki. Babu wani ciki, kalle ni da kyau, ni ɗaya ce babu. Ayyan yana murmushi ya ce ni na ga abin da na gani ai, sannan kuma ni na ji abin da na ji a tare da ke, kawai da ke yadda kin zama mom. Kir wayarsa ta yi ƙara, ya ɗaga ya ga Rima ne, ɗauka ya tare da sallama. Ko gaisa ma ba su tsaya suka bai ce man, haɗa ni da wife ɗinka please. Bai ce komai ba ya bani wayar, na karɓa tare da cewa my in-law, ya kake? Ya baby na Maisha? Ga ta nan tun jiya fa take kuka ta ki cin komai, an yi an yi har na gaji wallahi, ba ni ita kawai. Yarima ya mika Maisha waya. Na ce hello. Cikin muryar kuka ta fara magana, "Sister, ki zo ki ɗauke ni don Allah, azaba kawai yake gana mini, wallahi tallahi mugu ne." Lallashinta na shiga yi, da ƙyar dai ta haƙura, sannan muka yi sallama. Ayyan yana murmushi ya karɓi wayarsa tare da ce min maman Fadila ko maman Fudal. Kana wasting time ɗinka ne fa, babu komai a cikina, babu komai Allah ko ni kaɗai ne. Amma duk ka bi ka bi ka damu.
Lips ɗinsa na ji saman nawa yana tsotsa a hankali, tun ma ban fara biye masa ba har ma na bi ni ma kawai na shiga sahun sallah. Amir bacci suke sosai su garin baccin Minar ma ta ɗauki kanta ta aza saman nasa fuskar. Manne da na juna suna ta face to face, suna ta bacci har rana ta fito, ko sallah ma ba su tashi suka yi ba. Mina ta ƙara ƙanƙame shi bata sani ba ma, shi ma haka Amir ɗin ya ji laushi a jikinsa sai ya ƙara naɗewa a jikinta ba tare da ya sani ba. Mina ce ma ta fara farkawa, da sauri ta miƙe zumbur, tunaninta Maisha ce, sai ta tuna fa an musu aure. Ai da sauri ta faɗa ta ta alwala, sai da ta yi sallah da azkar sannan ta bar masa ɗakinsa ta koma nata ta shige wanka abunta. Yayin da ni ma wannan daren in ta riske ni kawai zan yi tunanin bargona da filona ne. Amir sai da ya ɗan jima yana bacci sannan ya tashi, shi ma ya fesa wanka da brush tare da sallah. Cikin wata shadda arniya ya shirya silba, ba ƙaramin kyawu yayi ba, kamar ma ka sace shi ka gudu ka je ka ɓoye shi a can hotel ɗin da suka ɓoya. Ƙasa ya sako kan kamshin girki ya cika ciki ko ina na Mina tana kicin, ashe ma saboda ta san ma Mufida ba za ta kawo musu abinci ba saboda mayyar mijinta ce. Sai abun da ya ce ba zai ma bari ta sha wahala ba, amma kuma ba ta so ne ta ɗaura mata aiki. Amir kuma ummansa tana can gidansu, ita ma ci da ita ake yi, tunda ya kai ma Mina har sau uku ma ta gaida ummansa, kuma ma ya kai Mina har sau uku ma tana gaida ummansa, kuma ma bikin ma da ummanta aka yi komai. A hankali dai karasa kicin ɗin sai da numfashinsa ya ɗauke zuciyarsa ta buga ganin yadda Minan ta haɗe cikin riga da siket na lace ɗinkin zamani, hips ɗin nan natan nan ba a magana, gabaki ɗaya sun fito waje. Ƙamshinsa ta ji kawai ta san yana kusa, a hankali ta juye suka ido biyu, wani kallo yake mata, yanda ta yi kyau ba zai iya ɗauke kansa ba. Ita ma ya tafi da ita wannan wanka haka kamar ma yau ne ɗaurin auren kai, lallai kam. Da a ce ma bata san ma Amir ba, da sai ta ce shi kenan fita ma zai wani waje, amma ta san shi ko a gida ma yake sai ya ci uban wanka. Dan kar ma ta raina shi ya ɗauke kai ya fara duba fridge da niyyar ɗaukan abu ya zo. Mina ta ce, "Ina kwana, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah," ya share. Ita ma ta ci gaba da aikin gabanta tana ta buɗe-buɗe. Shi kuma ya ci gaba da dube-dube a fridge, yana fitowa da abubuwa da jiya aka zuba su a ciki na kayan sha da marmari da kuma kaji da sauran kalolin nama ne kawai bai fito da su ba ya mayar. Mina ta gaji karab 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 da yake yi, ta ce, "Wai me kake nema ne haka? Baki san ma inda yake ba ko? Ajiyar wani ai ba ta wani bace, ballantana har ki min shishigi ki ce wani me nake nema, zaki faɗa min inda yake." Bayan ya mayar da komai mazaunin sa ya miƙe ce, "Ki saurin, yunwa nake ji." Harara Mina ta zuba masa. "Ke, ni kike wa harara? Ni sa'an ki ne?" Mina ta tsora ta ce, "A'a, ya haƙuri." Matsowa ya kamar ma zai shige jikinta, tuni ma ta lumshe ido saboda daɗin ƙamshin turarensa. Facing ɗin juna suka yana kallon ta kamar mai da sauri ta juya baya za ta ci gaba da aikinta, ta ji ya sata a tsakiyar gabanta sink, bayan kuma shine jikinta gaba ɗaya a jikinta yake. Hannayensa biyu ya aza saman cikinta yana shafawa a hankali har zuwa wuyanta. Kansa ya ɗaura a saman dokin wuyanta yana shakar ƙamshinta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Loop Mina ta yi, ta san ma mai take ji kawai dai a jininta, a hankali ma ta juya ta jingina da sink. Fuskarsa ya ɗaura saman ƙirjinta zuwa wuyanta yana murza kansa. A hankali ta ajiye wukar da ke a hannunta gefe ta rungume shi gaba ɗaya a jikinta. Kansa ya ɗago a hankali tare da matso da shi zuwa fuskarta. Ya ɗaura lips ɗinsa yana ɗan shafawa da lips nasa cike ma da natsuwa tare da salon ƙwarewa ya fara kissing ɗin lips ɗinta. Harshensa yake tsotsa tare da ladabtar da Mina ta sakalo hannayenta sannan abun nan. Zip ɗin riganta ya ja ƙasa a hankali ba tare da Mina ta sani ba ma rigar ma ta tsaya. Ta zame ƙasa da haƙoransa ya ɓalle mata bra ɗinta da ke jikinta, hannayensa ya ɗaura saman bobs ɗinta ya shiga murza su a hankali. Mina ta ma manta me take girki take koko tana dafa ruwan zafi ne yana cucuci, ita bata sani ba. Yasa ta gama soye soyenta ma ruwan tea ne dai kawai Allah ya sa ma dama ta haɗa komai, ruwan tea ɗin ne yake cucucuci a saman gas ɗin. Kafafuwansu ba za su iya ɗaukan su ba a daidai wannan lokaci. Amir saman kujera da ke kicin ɗin ta girki ya zauna da ke doguwa ce. Minar ya jawo ta ta zauna a saman cinyarsa, kowa ya ji kunya, babu wanda ke magana sai nishi da shiɗewa da suke yi. Hannu ya sa da niyyar janye mata siket saboda ma har ya zage zip ɗin tuntuni. Da ɗan hankali ne ya dawo. Ɗan hankali ne kaɗan ya dawo jikinta kaɗan, ta ja baya tana ƙoƙarin mai da kayanta jikinta. Amir sumarsa ya sosa, idonsa ƙwalla ce ciki yayi red, kayansa duk ya biya ya mutse, yana gyarawa ya harari Mina da ke ɗaure ɗan kwalinta ya ce, Ke Kin ɓata min kaya da fauda, jibi dan Allah, kalli jan baki a jikin kayana. Minat ta murguɗa masa baki, ni ce na sha maka liskoko, ka zo jikina ka gama duniyancinka, za ka zo ka ce wani wai waye waye ko? Murmushi yayi tare da cewa bakinki ne ai dan duniyar ai. Minar har yau a diririce take, ta kasa ƙarasa cikin aikin. Sai dube-dube take tana kwance a hankali tana gyarawa, tana gyara ɗan kwalinta. Amir ya sheke da dariya yana kallon abin da take har ma ya gaji, ya ce ke ki kwantar da hankalinki fa. Minatuna, zan kwashe tarkacen da ke tekun tafkin nan gaba ki ɗaya tsaf. Kunya ta kama Minat da sauri ta ɗauki ludayi, ya ce aje ko tiɗin ake iba da ludayi eh? Sai ta ajiye ta ɗauko spoon ta cin abinci. Amir ya ce wannan katon spoon ɗin fa? Nan ma bata ce komai ba, ta ajiye ta sauke tukunyar da ke neman tafasa. Amir ya ce lallai ma Minar ƙaramin kai ne da ke. Dan wannan abun ne dukkin bikin birkice. Ko ma da ne ni zan ƙarasa. Bata ce masa komai ba, ya ga kuwa ta fice abinta. Lallai da gaske dama irin su Minar ƙaramin ƙwaƙwalwa gare su, babu wahala ka cakar da su. A ransa ya ce Minar idan ma aka ce yar shaye-shaye ce to kanta ma ba zai ɗauka ba wallahi. Ai to ba daga nan take ba ko? Amir ne ya karasa komai shirya a dining. Mina ta zauna a dining room ta yi shiru kawai tana kallon sa, sai wasa take da hannayenta. Allah sarki Mina, an ɗaura mata maganin mata, an ɗuɗɗura mata na tsumi, dama yaya take lallaɓa rayuwanta, ballantana kuma an zo an ɗuɗɗura mata abun yanzu gashi gaba ki ɗaya tana jin kamar fitsari fitsari ne, kamar ruwa ruwa ne, ta gagara ganewa. Shi ya zuba mata komai, ya haɗa mata tiɗin, ya tura mata gabanta saboda ma kar ta ji kunya. Ta fara ci ba don tana so ba, ita yanzu ma ba shine a gabanta ba. Kowa yayi shiru yana tunani har ma suka gama ci. Shi yayi wanka ya wawwanke, ita kuma ta gyara ko ina banda compound. Akwai masu aiki da tuni ma sun yi aikin su. Amir sarkin tsafta har ma ya cire kayansa ya shiga wanka zai sake shiryawa wai yayi girki. Wai yayi girki. Kayan sun ɓata, jikinsa na ƙauri. Minar bata ma san yana toilet ba, kawai ta gama gyaran bedroom ta buɗe toilet sai da ta kulle ta ga Amir ɗaure da guntun tawul don bata ma juya ta duba waye a ciki ba. Yana kuskure bakinsa ne da liquid toothpaste tare da mouth freshener. Bai ma fara wankan ba, ai da sauri ta juya za ta fita, ta kuɗe ta ya kamo ta ya rungume ta yana ina zaki koma, ina zaki koma kuma, tunda dai Allah ya kawo ki kuma ai sai ki min wankan ko? Minar kamar za ta yi kuka ta fara ƙoƙarin karɓe kanta. Harshensa ya sa yana mata wasa da shi a kunne. Minar ta zama weak. Tuni ma sai yadda ma Amir yayi da ita. Ya riga da ma ya gama gane logonta. Tana jin sa ya raba ta da kayan jikinta tas. Maimakon ma ya ja ta su yi wanka sai ya shiga shaf. Yana wasa da ɗaya. Mina tana shiɗewa bata ma san ta fara ba, tana shafa jikinsa tana kisan ɗinsa sosai. Amir cinyar ta ɗan buɗe ya kalli ƙasan da mamaki ya tafi da shi ganin yadda Mina ta zama wet har ma yayi yawa. Bai taɓa ganin irinsa ba, shi kam ya yi sa'a sai kawai da ya fasa wankan saboda ma shi yanzu ba zai iya yi ma kansa komai ba. Ya ɗauki Minar can suka fito waje, lokacin Minar ma tana cikin buƙatuwa, ko wasa ne ma yayi da ita sosai. Ko wasa ne ma yayi da ita sosai buƙatar ta za ta biya, amma ganin babu soyayya kuma ba soyayya suke ba, ta ceci kanta wajen ƙwace jikinta ta koma toilet ta saka ki tana mai da numfarfashi. Wanka ta yi tare da wanke toilet ɗin ta mai da kayanta da ta cire. Amir kuma an yi flat a saman bed, ji yake kamar ma ya mutu ya huta kawai da irin wannan wahala da yake sha. Idan ma har bai rage zafinsa ba to yanzu kan cutuwarsa ta gaske za ta dawo saboda ya fara jin alamar ta. Mina za ta fice da sauri a hankali ya kira sunanta. Ta da ta zauna a gefen bed ɗin. Kansa ya ɗaura saman cinyarta a hankali ya ce Mina me yasa ma ba kya sona? Me na miki? Ban gane ba. Ta faɗa tana tambaya me yasa ma kika tsane ni yanzu? Ni fa ban san ma me kake nufi ba. Me ne maka to? Ko magana fa ba kya yi min sai dole bare ma mun hira. Ni fa mijinki ne Minat. Ai fa da ba haka muke da ke ba ko? Ni ban tsane ka ba. Ta ya ma zan tsane ka? Da na tsane ka ai ba zan bari a aura min kai ba. Kina so na? Ya tambaya yana kallon ta. Kai kana so na? Ita ma ta tambaye shi. Eh. Ai shi yasa ma na yadda aka yi auren mu, kuma kin ga yadda na dinga murna da na ji kece ma sai da na yi rawa da ban ma taɓa yi a duniya ba. Saura kaɗan ma na cire kafata saboda rawa. Dariya Mina ta tana jin daɗi a ranta. Dama ta fahimci Amir yana son ta, ita ma kuma haka. A hankali ce ke fa ni ba zan kwaikwaye ka ba. Ka bari nan gaba zan faɗa da kaina. Murmushi yayi mai jan hankali sai da Mina ta yi ƙasa da kanta. Kansa ya ture ta gefe ta to tashi tashi bar min bedroom tunda ba za ki faɗa ba.
Ta tashi ta bar masa bedroom kwalkwal fes da farin ciki, da gudu ta faɗa ɗakinta tana murna. Amir kuma daɗi yake ji, ya faɗi abun da ya daɗe a ransa yana damunsa. Lallaɓawa ya yi wanka, kana ya sanya ƙananan kaya marasa nauyi ya kwanta. Cikin sama ciwo ke masa kaɗan kaɗan, ba sosai ba, saboda babu ko babu komai an ce farin ciki na kau da baƙin ciki. Hakanan kuma damuwa tana ƙara azab, tana ƙara girmama ciwo, ko in ce cuta. Saboda haka masu saurare, ku kasance cikin farin ciki, ko in ce ku nemi ababen da za su kawo ku farin ciki, kar ku kasance cikin damuwa, don damuwa tana haifar da matsaloli. Hajja tana asibiti tana jin da kai, bari na tsumui Hajja ɗin nan. Hajja tana asibiti tana jin dangi da jikoki ko sintiri a kanta ana jinyarta, amma banda su Abbi da matayensu ba ma wanda ya leƙa ta. Ni ko Mufida na fi kowa zuwa dubiyar Hajja da kula da ita, ko yaushe ina hanya da lafiyar abinci. Hajja mamaki take sosai yadda ma ban taɓa nuna na ji haushinta ba, kuma ma duk abin da ta yi min bai dame ni ba. Yau ma zazzaɓi nake ji da amai, amma haka na samu Ayyan dole mu je duba Hajja na kai mata abinci. Na gaji kin sani Mufida. Amma ke kullum rigimar ki kenan, kullum fa sai mun je. Rungumo shi ne yana jikin miro, please dan Allah maiman, ko dan daɗi, ko dan daɗi mana. Har fa na yi abinci. Na faɗa a shagobe kamar zan yi kuka. It is okay, zo mu je, ba sai kin yi min kuka ba. Ai da murna na karasa shiryawa, na ɗauko manya-manyan kaya zan saka masa. Ya make kafaɗata kamar yaro, a'a. A'a wallahi ba zan sa wannan ba, banda wannan ni bana son manyan kaya yau. Dariya na yi na ɗauko masa wani ɗan jean black da riga milk and blue, nan ma ya ce no, banda dogon wando. Kallonsa na yi, to fi sabilillahi wanne kake so na sama? Na ɗauko ka ce banda wancan, na ɗauko ka ce banda wannan, na ɗauko ka ce ya kake so na yi da kai? Murmushi ya saki ba tare da yayi ba. Mai tsada wanda na masa yadda na masa maganar uwa ma da kamar ma uwa da ɗanta. Ya ƙara narkewa saboda ya ga ina biye masa. Tirikota na ɗauko fari na ce wannan fa, ya girgiza kai, ban da shi bana son sa. Dukan wasa na masa ƙirji sannan na ce Allah ka ji na rantse sai ka sa shi. Saman bed na ture shi da ƙarfi muna dariya, na kamo kafarsa na saka masa boxers tare da tirikota sannan na sanya masa riga. Wai sai ya kama ni zai cire da sauri, na ce wallahi idan ma ka cire yau ba za mu ƙarasa shirin nan ba. Ba za mu ƙara shiri ba. Miƙewa ya ƙarasa gyare-gyarensa, ni ma na shirya cikin wani kayan Indiya, riga da siket masu matuƙar tsada da kyau, kamar ma a sace ni a ruga da gudu a ɓoye ni. Ta baya na ji min wata zazzafar runguma tare da mai da hannayensa saman bus ɗina. Za ka fara ko? Don Allah yallaɓai, don Allah ka saurara mu tafi, don Allah kar ka tashe ni. A haka muka fito har falo, sannan ya gyara min mayafi na, ya ɗauko basket ɗin kayan, muka fito da jakata a hannu, takalmi na mai tsini ko karan tsema Balarabiya ce koko a ce kuma ba Fulatana. Muna zaune Hajja da fara'a yau ta amsa ina gaishe ta, ta amsa da murna. Ayyan ma ya gaishe ta yana mata sannu da jiki. Na ce Hajja ina mutan gidan ne ban gansu ba? Baki ta taɓe tana ɗan nishi ta ce yau kan kwanan su ma uku ba su zo da gari ba, sai ba sa zuwa su duba ne kwata-kwata. Masu zuwa wurin nan daga dattijai sai Ayyan da kuma wasu su ne suke jinyata, amma su ban ga kowa ba. Daga ku sai daɗi sai Amir dan albarka. Jiya ma fa ya zo da amaryarsa, alhamdulillah na ji daɗi wallahi, Allah dai ya albarka. Jiya ma amma ta zo ta duba ni, mutuniyar kirki. Haka Hajja ta dinga yaba mana. Na ce Hajja na zuba miki abinci? Da murna ta ce a ba dole ba yar nan, wannan girki naki mai daɗi ai dole ki ƙwace min miji. Dariya muka yi gaba ɗaya. Na zuba mata iri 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 ga sunan dai, sai da na zaɓa masu kyau guda uku na zuba mata kalar abinci. Mun daɗe a wajenta sannan Ayyan ya bata kuɗi masu yawa ya ce sai gobe za mu dawo, za mu je gidan Yarima da Amir. Allah ya maka albarka, ashe ziyarar amare za ku je. Tunda Ayyan yake wa Hajja abun alheri bata taɓa masa godiya ba sai yau. Ma saurare, tunda muka fara labarin nan sai yau hakan ta faru. To, dama unguwan layi ɗaya mai suke da Yarima. Gidan Yarima muka fara zuwa ƙarfe 5 Maisha tana falo yana bata abinci a baki muka yi sallama. Tana jin muryata ta tashi daga saman cinyan Yarima ta faɗo jikina da gudu tana ihu. Ta kankame ni ta ko ina. Ayyan yana dariya ce ke sake min ita haka. Sai kin balla min ita ne kuma? Sannu da zuwa ya Ayyan. Sister Oyoyo. Tana cewa ya kawo ni wajenki. Ina ta ce masa ya kawo ni wajenki ya ƙi yarda. Maisha har da ƙwallonta. Zama muka ina kusa da Ayyan amma Maisha ta manne a gefe na. Yarima ya ce madam ya gari?
Na ce, "Lafiya alhamdulillah ango." Muka gaisa da wasa da dariya. Maisha ma haka, dan Allah sai samu fi mu je da ke ɗaki. Ina ta neman ki, na kira ki a waya ba kya ɗauka. Na san kwambilan ne akan me ma zan ɗauka. To ai gashi nan kin zo, dan Allah mu je ki ji. Yarima ya mata signing da ido wai ta san ma me za ta faɗa. Ita ma ta wani kashe masa ido ɗaya, sannan muka wuce ɗakinta. A yan kuwa tafawa suka yi ce, kan mage ya waye ko? Yarima ko waya babu. Kai ga mai amarya. To ɗan sa ido. Ka yi lokacinka, ni so kake na kashe kaina ko? A'a, ban ce ba, ɗan iskan yarinya. Ɗan iskan kawai, yarinya ƙarama, ƙanwa ko kuma babu. Ko kunya ma baka je, ƙanwar ka ce fa, amma ka wani da kai ban san renin hankali. Wannan wani kunya ne gai, ba wani kunya, ba wani kuma kanwa, wallahi barin gaya ma. Haka dai suka ci gaba da hiransu, kun kasance kun gane kuma abokanaye ne kuma shaƙiƙai ne. Maisha ce ta riƙe hannun sista, wahala kullum yake bani wallahi tallahi. Da sauri na rufe mata baki da tafin hannuna, karki sake ki faɗa wa kowa sirrinki da mijinki, kin ji? Duk yadda kuke da shi, ko kin manta islamiya ne kuke? Ko kin manta lokacin da kuke islamiya? Kuka ta sake min, Allah sista, sau uku fa yake min a rana fa. Na faɗa miki ban san irin wannan magana, zan bar miki ɗakin ki yanzu wallahi. To yi haƙuri sista, tana goge hawaye ta ce, me zan dinga dafa masa to? To ke baki san wani irin abinci mijin ke fi so ba ne? Baki ga yadda nake wa Ayyan ba, haka ke ma za ki dinga masa abinci masu daɗi kalar da yake so. Kwalliya, tsafta, duk na san baki da matsalar komai, za ki iya. Ki dage ki kula da shi sosai. Abinci a ina kike samu tunda dai baki fara ba? Ummansa ce fa take aiko mana kullum. To daga yau ki ce ta daina, gobe ki fara yi wa mijinki komai. Duk fa na karanta miki komai kin sani, to menene ne? Kar ki sake ma ki nuna masa ba kya so ya sadu da ke, kin ji? Duk sanda ma ya zo ki daure ki ba da haɗin kai, kin ji? Sai amfani da ruwan zafi da tsumin da amma ta bakin nan ta haɗa miki. To na gane sista, yawa dan Allah ki ƙara haƙuri, zaki saba da komai, kin ji ko? Kuma nan gaba zaki ji daɗin abin da yake miki. Kike cewa ma da zafi. Kai ta ɗaga mishi. Sau nawa kike fesa kwalliya da wanka? Ta ce uku ko huɗu. To ai yayi ko? Na ce eh, good. Bari mu je gidan Mina to. Haba sista, da wuri dan Allah, ba fa ba na fa son haka. Maisha so kike ce kin gaji da shi? Zai yi miki kishiya fa. Jin na ce kishiya zai mata sai ta ce a'a, zan bar ki ki tafi, to babu damuwa ni. Dariya ne muka fito tare da ita. Na ce ranka ya daɗe, tashi mu je gidan Mina da Amma idan kuma kun gama. Ya ce dama ke nake jira. Waya, let's go. Maisha ce ta ce sista, abinci fa? Na ce a'a, ƙoshi muke. Kin san bana barin kaina da mijina da yunwa. Yarima ya ce ita ma haka. Ba ta bari na da yunwa ko mai ɗaya. Ya furta yana mai da Maisha jikinsa. A haka dai suka rako mu har mota muka wuce, su kuma suka koma cikin gida. Ni ma kuma na fita dan ban zauna ba, na koma gidan Mina. Kar ku ce zan zauna a gaban wa'annan 'yan ƙananan yara su fata ku. Mina tana kicin tana haɗa abincin dare, Amir yana gefenta, kowa na zuba son girmansa iya ransa. Na danna doorbell tare da murɗa handle. Ayyan ya ce ah, jira malama a buɗe, so kike ma mu je mu same su a wani yanayi mu ji kunya. Kin san Amir fa maye ne, bare ma yau 3 days kacal. Amir ne ya buɗe ƙofa yana fushi. Mina ta ce ya buɗe ƙofa. Yana wani babba kuma mijinta ai a ƙasansa take, ita ya kamata ta je ta buɗe, amma tana wani cewa wai ya buɗe. Ayyan ya kalle shi sanye da farar jallabiya wata fitted sosai, yayi kyau. Kai kuma lafiya kake? Ta wani shagobe fuska. Ka je kai mata. Dariya yayi ya Ayyan, sannu da zuwa. Ai dole ne fushi dan Allah sisa, ƙato da ni da shekaru na Mina take aike na fa. Ni kin san ma fa bana son rai ne. Dariya muka yi, ce ba ni hanya mu shiga gaba ɗaya. Mina tana jin muryar mu ta fito da sauri tana murna tana mana sannu da zuwa. Ai da sauri ta kawo mana kayan sha iri-iri saboda ta fi Maisha wayo, dama an ce duk tsiya wanda ya girme ka ya girme ka. Mun gaisa da juna cike da girmama juna ana wasa da dariya. Mina ta ce ina zuwa sister. Ya Amir ya dan je kicin. Ya Amir dan zo kicin na ganka. Ayyan ya ce iye Mina, an yi aure har an fi son ma a yi sirri da miji ko? Dariya muka yi. Amir ya turo baki. Kun ji ko sister? Wallahi na fa girme ta fa. Ya miƙe bi bayan ta yana ƙunƙuni. Kallon Samina ta tana dariya ta ce dama shawara ce a ba su snacks ɗin da na yi ko kuma a bari sai na gama abinci. Ki ba su mana.
Tunda ba daɗewa za su yi ba. Idan kuma suna nan sai a ci duka tare da su. Ai da yawa, snacks masu daɗi. Ta haɗo da wani plate ƙato mai kyau ta miƙa Amir ta ce, "Karɓa. Kai musu. Bari na ɗan ƙarasa wannan aikin." Karɓa ya tare da cewa, "Dan dai ke ce kawai Allah. Abinda kullum ko tausayi na ma baka yi, abinda kullum ko tausayi na ma ba kya yi, kina gani na da dare sai ki wani haɗa ni, ko kiss ɗin nan ma ba kya yi. Allah ki ji tsoron Allah, 3 days fa kin hana ni." Na ce, "Ai dai zan baka wata rana idan ma na ji zan iya ko?" Ta furta tana murmushi. Kallonta ya tsiyaye ya ce, "Ina son ki da yawa ne Minat, amma da wata ce da tuni ma ko raping ɗinta na yi dole, amma ke kike juya ni yadda kike so. Hajiya ta sai abin da kike so, ke kuwa na ga ba kya so na ko?" Tausayin Samina ta ji ta ce, "Ina son ka Allah sosai Amir ɗina, ban taɓa ma son kowa ba sai kai. Kai haƙuri dan Allah, zan yarda kai yadda kake so da ni tunda na." Yana riƙe da plate ta sa hannayenta ta wuyansa, sannan ta haɗe bakinsu waje ɗaya suna tsotse-tsotsen junansu. Saura kaɗan ma ya jefar da plate ɗin, ta ƙyale shi dai ta ce, "Au, mun ma manta da baƙi ba." Amir ya ce, "Ni dai I need more." "To ka bari sai dare, ka ji promise?" "Yauwa, duk da inda duk yadda kake so Allah zan barka ka taɓa jikina. Are you sure?" Ta ce, "Yes sir." Fita ya zuwa falo ya kawo mana abinci, amma duk mun ga ya canza. Kawai dai mun gane me suka yi. Mu ma ai suna shiga kicin sai da muka ɗan yi kissing ɗin junan mu kaɗan da mun sha hira da su Amir sai da muka yi sallar magariba, sannan muka wuce gida, muka wuce gidan amma muka yi sallar isha'i a can. Sannan muka mata sallama da ita da inna, wacce har yau ma bata koma ƙauye ba, amma ta hana ta, wai sai ta yi 3 weeks ko kuma 4 weeks. Su Khalil ma Ayyan ya musu faɗa sun dinga zuwa duba Hajja kuma sun ji maganarsa. Sajida tana nan tana soyewa da tsohon saurayinta, yanzu da gaske aure za su yi. A haka dai Minal ma da Hanifa duk sun bi sun samu samarin su tsayayyu na gari. Khalil da Mujahid suna zuwa zance yanzu, ko Allah zai sa a dace oho. Bayan tafiyar mu Amir ya je sallan isha'i sai ya dawo da zazzaɓi sosai. Jikin Minat ya kwanta kawai dai tana zaune tana karatun Alkur'ani. Jin jikinsa da zafi ta ce, "Honey, lafiya?" Tana taɓa kansa. "Zazzaɓi nake ji darling, ki bani abin da nake so don Allah Minat, ba zan iya jira ba." "Har ma zazzaɓi kake yi a cutar taka dama?" Kai ya ɗaga mata. Idanuwansa na ta yana ta tara ƙwalla, duk sun bi sun koma red saboda bala'in da yake ji a jikinsa. "Zafi darling, an ce da zafi." A hankali Amir ya janye jikinsa ya ƙyale Mina ya koma saman bed ya shige blanket saboda ta fara bashi haushi. Yana rawar sanyi sosai, ya san Minat ba za ta bashi abin da yake so ba, kawai dai zai ci gaba da shan wahala ne. Yau kwana 3 yana cike da matsananciyar buƙatar matarsa Minat, bai san ma me yasa Minat kaɗai yake sha'awa a rayuwarsa ba. Shirin bacci Mina ta yi sosai cikin wata rigan bacci mai tayar da hankalin namiji. Kamshi kawai take yi ta ko'ina. Ya shigo bedroom tare da haurawa saman bed ɗin da Amir ke kwance a kai. Cikin blanket ɗin ta shiga, yana ta tunanin mafita yana addu'a, sai ga Mina ta shiga jikinsa, bata ma san lokacin da ta kwanta suna facing ɗin juna. Ta sa hannayenta guda biyu tare da tallafo kan Amir ta ce, "Sannu mijina." Bai ce mata komai ba. Ta ce, "Dan Allah dan sami lips ɗinka da tongue ɗinka baby na, dan Allah ɗan sha kaɗan kaji." Ka faɗa ya maƙe wai ya yi fushi. "Ni ɗin?" Kai ɗaga mata wai eh. Rigarsa ta cire masa a hankali, daga shi sai boxers. A hankali Mina ta shafa ƙasan mararsa ta fara tsotsar lips ɗinsa tana raɗa masa, "Love you mijina." Ta ja boxers ɗinsa ta sake shi ɗas, duk so take Amir ya daina fushi. Yau ta bashi haƙƙinsa, ko mutuwa ma za ta yi bata damu ba. Amir tuni ya daina jin zazzaɓin, ya gigice ya mamanta da wani abu wai zazzaɓi. Da zafi dai ya fara kissing ɗinta a haukace yana lashe mata jiki, musamman ma ƙirjinta. Da kanta ta ce, "Na cire maka rigar?" Ai da ƙyar murya a sarƙe ce, "Eh sweetheart." Minat ta cire masa. Ya ce, "Baby." Na ce, "Na'am, ya aka yi?" Ita ma da ƙyar take iya magana. "Ki faɗa min sweet words." Mina sambatun da take ya ma girmi rubutu, saboda Mina daban ce wajen maita koko ko ya Amir ɗin ma da ya taɓa za ta haukace, bare ma yau da ta ba da himma da kanta ta yarda kuma take so kuma a yi. Amir ya ji daɗi abin da Mina ɗin ta yi masa, babu wani iya yi na amare wai su sababbin virgin ko romancing ba za su bari a yi ba, sai dai su dinga kuka har da ma ƙarin ƙarya don a ce su ba su san komai ba.
Bayan kuma suna kallace-kallacen fim ɗin Turawa da dai wasu abubuwa da wasu American film da wasu abubuwa da wasu karance-karance. Wasu ma fa kafin ma mijin ya aure su ma suna shan romancing tun a waje ma fa, suna burge juna tare da karanta novel dai da sauransu. Wasu ma fa har da biye suke kallo, amma wai sai ana pretending. Minat kam a hankali ta ce, "Na gwada ma sucking down ko ma zan iya, idan ma na koya dai sai na dinga ma." Haka ta gwada, idan ma bai yi ba ya ce kaza zaki har ma ki kaza. Duk dai inda za ta taɓa masa ya ji daɗi sai da ya faɗa mata, kuma ta dage ta gwada masa wasu da dama wanda ta fahimta. Shi ma dai ya ce sai ta faɗa masa. Suna romancing abinsu, tana ɗan yi masa, suna ɗan ma juna, tana faɗa masa shi ma haka. Har ya zo dai ya laluɓa hanyar Samina ta fara nokewa za ta gudu. Amir ya riƙe ta kam, ta fara wutsil wutsil za ta gudu. Ya riƙe ta yana lallaɓa ta duka duka. A nan wurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Saura kuma ki miƙo hannu ki ce za ki mare ni, don duk yadda kika kai ga ƙoƙarin ki ba za ki iya kamo ni ba, don na riga da na yi miki nisa. Saboda haka sai dai ki haƙuri, ki ci gaba da yin addu'an Allah ya shirye mu baki ɗaya, don wallahi tallahi duk abin da za ki faɗa sai dai ki haƙuri. Saboda haka akwai antina kusa da ni, ba za ta bari ki kai hannunki ki taɓa ni ba.